Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwana kaunatattu, yau ita ce Lahadi ta biyu ta shirin Faska, sashi na biyu. Jigon wa'azinmu a yau shi ne biyayya yana kawo canji a rayuwarmu. Karatu ukun suna nuni ne ga rikidewa a kan duwatsu uku. Karatun farko ya bayyana yadda aka sake biyayyar Ibrahim da bangaskiya zuwa makauniyar biyayya da dogara ga Allahnsa. Sa'ad da Ubangiji ya ceci Ishaku daga hadaya a dutsen Moriya, ya mai da Ibrahim uban bangaskiya. A cikin karatu na biyu, Tsarkaka Bulus ya yi magana game da sake kamanni na dutsen a kan Yesu, makaɗaicin Ɗan Allah, lokacin da maimako ya cece shi daga mutuwa kamar yadda ya ceci Ishaku, Allah Uba ya ƙyale Yesu ya mutu, mutuwar wulakanci ta wurin gicciye, yana shan wahala mai tsanani, zafi da wulakanci. A cikin labarin juyawa a cikin bishara yau, an bayyana Yesu cikin ɗaukakarsa ta sama, wanda ya fi Musa da Iliya a kan Tabor, wato dutsen juyewa. Makasudin juyin juya na farko shi ne don a ƙyale shi ya tuntuɓi Ubansa na sama kuma ya tabbatar da shirinsa na wahala, mutuwa da tashin ɗansa. Makasudin Allah na biyu shi ne ya sa almajiran Yesu zaɓaɓɓu su san ɗaukakar Allahntaka na Yesu, domin su yi watsi da burinsu na duniya da kuma mafarkin almasihun siyasa mai nasara, kuma su sami ƙarfi a lokacin gwaji. Buri na uku shi ne a ba Yesu tabbaci cewa zai ci gaba da zama Ɗan Allah, Ubansa mai ƙauna, har a lokacin wahala da mutuwarsa. A ƙarshe, ta wurin kwatanta ka'idar juyin Yesu, Linjila ta ba mu hangen ɗaukakar sama tana jiran waɗanda suke yin nufin Allah ta wajen ba da bangaskiyarsu gare shi. A bishara Yesu ya canza kamanninsa. Menene canjin nan? Shi ne na sakewa don ɗaukaka, kamar yadda Yesu ya canza kamanninsa. Na biyu fa, canjin nan shi ne abu mai ban mamaki a kamanni ko hali ko yanayi, musamman ma mu Kirista ana buƙatar ganin wannan canji a rayuwarmu. Akwai labari wannan mutum mai hikima wanda ya taɓa yin tunani game da kansa ya ce, "Ni ɗan juyin juya hali ne sa'ad da nake ƙarami, kuma dukkan addu'ata ga Allah ita ce, Ya Ubangiji, ka ba ni alherin in canza duniya. Sa'ad da na kusato tsakiyar shekaru kuma na gane cewa rabin raina ya tafi ba tare da canza rai ko ɗaya ba. Don haka na canza addu'ata zuwa, Ya Ubangiji, ka ba ni alherin in canza duk waɗanda suka yi hulɗa da ni. Ni da 'yan'uwana da abokaina ne da kawai za mu gamsu." Yanzu da na tsufa kuma kwanakina sun cika, na soma ganin irin wautar da nake yi. Addu'ata ɗaya yanzu ita ce, Ya Ubangiji, ka ba ni alheri in canza kaina. Idan da na yi addu'a domin wannan dama tun a farko, da ban ɓata rayuwata ba. Mutane da yawa suna so su canza wasu, amma ba sa yin ƙoƙari su canza ko da kaɗan. Yanzu a cikin wannan lokaci na azumi, wanda a yau muna ganin canji na Ubangiji, an kira mu mu canza kuma mu bayyana bangaskiyarmu ta Allah ta wurin biyayya ga maganar Allah. Akwai abubuwa na nazari. Na farko, ana bayyana bangaskiyarmu cikin biyayya. Bangaskiyarmu tana bayyana ta wurin biyayyarmu ga maganar Allah. Har sai bangaskiyarmu ta sami bayyananniyar biyayya, ba bangaskiya ta gaskiya ba ce. Dole ne a ga imani yana tafiya da tafarkin Allah, a ga yana magana da nufin Allah. Imani aiki ne, ba a tsaye ba. Shi ya sa Manzo Bulus ya yi maganar bangaskiya ya ce aiki ta wurin ƙauna. Galatiyawa Sura 5 aya 6. Babu wani abu da ya isa ya shiga tsakanin dangantakarmu da Allah idan da gaske mu masu bi ne. Allah ya yi wa Ibrahim alkawari cewa zai sa shi uban dukan al'ummai, ya kuma ba shi ɗa tilo, Ishaku. Daga baya Allah ya nemi haɗayar Ishaku. Ibrahim kuma ya yi biyayya da dukan zuciyarsa, yana nuna ƙaunarsa ga Allah ba don albarkan Allah kaɗai ba. Sa'ad da Allah ya ga biyayyar Ibrahim, ya ci gaba da cika shirye-shiryensa da nufinsa a rayuwarsa, ya ba shi albarkarsa na Allahntaka. Ko da yake wannan matakin ne mutane da yawa suka rasa bangaskiyarsu da dangantakarsu da Allah. Biyayya tana daidaita nufin mu ga Allah kuma tana buƙatar matuƙar sadaukarwa. Wannan ya ƙunshi nacewa, jurewa da manufa da kuma rashin jin daɗi. Tsarkaka Gregory ya koyar da cewa ta wurin kyawawan halaye muna ba wa Allah abin da ke namu, amma ta wurin biyayya muna ba da kanmu. Kuma a hakika duk wasu halaye masu kyau da suka wajaba don kamala suna yiwuwa domin mu masu biyayya ne. Akwai darussa na ɗabi'a. Na farko, tasbihi a cikin Misa Mai Tsarki shi ne tushen ƙarfinmu. A cikin kowane taro mai tsarki, gurasa da ruwan inabi ana canza su zuwa jiki da jinin Yesu Kiristi. Tun da mun zama abin da muke cinyewa, Misa ya kamata ya zama tushen ƙarfinmu ga gwaji da sabuntawa a lokacin shirin Faska. Yana canza tunaninmu da zukatanmu domin mu iya yin abin da ya dace ta wurin yin tawali'u da rashin son kai ga wasu. Na biyu, duk lokacin da muka sami ɗaya daga cikin sakramenti muna canzawa. Misali, baftisma yana canza mu mu zama ɗaya maza da mata na Allah da magada na sama. Confirmation yana sa mu haikalin Ruhu Mai Tsarki da mayaka na Allah. Ta wurin sakramenti na sulhu, Allah yana dawo da mai zunubi zuwa tafarkin tsarki. Na uku, sako na ƙarfafawa da bege. A lokacin shakku da kuma lokacin da muke baƙin ciki na yanke ƙauna da rashin bege, muna buƙatar mu nuna cikakkiyar dogara ga Ubangiji. Tunanin canji ya zama zai taimake mu mu kai ga Allah kuma mu saurari kalmominsa masu ta'aziyya. Wannan Ɗana ƙaunatacce. Bari mu miƙa haɗayanmu na shirin Faska ga Ubangiji, domin ta wurin waɗannan ayyuka na azumi da kuma yarda da gicciyenmu na yau da kullum, mu ƙara kusantarsa cikin wahalarsa, mu yi tarayya cikin ɗaukar gicciyensa kuma mu sami ɗaukaka a ƙarshe. Na huɗu, muna buƙatar ƙwarewan saman dutse a rayuwarmu. Muna raba haɗin kan dutsen nan na Bitrus, Yakubu da Yohana sa'ad da muka ba da ƙarin lokaci a addu'a lokacin azumin nan. Yin azumi na kwana ɗaya zai taimake jikinmu mu tara kuzari na ruhaniya. Wannan kuzarin ruhaniya zai iya taimaka mana mu sami tunani da ya fi girma da daraja fiye da tunaninmu na yau da kullum. Yunwar da muke fuskanta yana sa mu kusanci Allah kuma yana sa mu kasance da shirye-shiryen taimakawa mayunwata. Gicciyen rayuwarmu ta yau da kullum kuma yana iya kai mu ga ɗaukakar sake kamanni da tashin matattu. Domin kullum ana gwada mu a rayuwa, ana gwada iyawarmu, ana gwada bangaskiyarmu kamar Ibrahim, ana kuma gwada ƙaunarmu ga Allah da maƙwabta. Gwajin ko za mu ɓata bangaskiyarmu da kimarmu don abubuwan duniya. Na biyar, muna buƙatar canji a rayuwarmu ta Kirista domin mu nemi sulhu maimakon fansa. Mu ƙaunaci maƙiyanmu, mu yi addu'a ga waɗanda suka ƙi mu, mu ba mabukata ba tare da tsammanin lada ba, mu ƙi yin hukunci a kan wasu, kuma mu yi abota da wanda ba mu so a zahiri. Wannan sauyin kuma zai ba mu damar yin watsi da zafafan kalamai, mu bar soyayya ta yi mulki domin mu nemi sulhu maimakon fansa. Addu'a ga wanda ya mana wahala. Mu guje wa zage-zagen da ba mu yarda da su ba. Mu gafarta wa wanda ba mu yarda da su ba da kuma wanda suka cuce mu. Kuma mu ƙaunaci masu ƙinmu. Mu yi addu'a. Ya Allah, wanda ka umarce mu da mu saurari ɗanka ƙaunataccenka, ka yarda muna roƙonka, ka ciyar da mu a ciki ta wurin maganarka, domin da ganin Ruhu Mai Tsarki mu yi murna mu ga ɗaukakarka zama sake a nan duniya da kuma wata rana tare da ku a cikin sama. Ta wurin Ubangiji Yesu Kiristi wanda yake raye yana mulki tare da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah har abada abadin. Ubangiji ya kasance tare da ku, Allah mai iko duka ya albarkace ku, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Amen.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.